Matsala ta alƙur'aniyun ko kace ‘yan ƙalaƙato, matsala ce da kai tsaye abu da take nufi shine ƙaryata manzanci ne, ƙaryata annabta ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadarinta ya isa, hadarinta ya isa, wanda ya wajaba a ce duk majalisi, duk zama, duk karatu, duk kuɗuba, duk hira, ko a majalisa aka zauna, lallai a tsoratar da mutane akan wannan. A cikin gidaje a tsoratar da mata da 'ya'ya, saboda baka san ɗanka in ya fita ina zai je ba, baka san menene in an faɗa zai shiga cikin kunnensa ba. Alqadi Iyad a cikin Ashifa yake cewa idan kalma ta inganta daga manzon Allah ya faɗe ta, wanda duk ya ƙaryata ta ya zama kafiri. Wanda duk ya ƙaryata ta automatically ya bar addinin musulunci. Ma'anan magana ta inganta shine babu kuskure, babu shakka manzon Allah ya faɗe ta. To kada wanda ya kuskure ya ƙaryata ta. Kamar misali a ce wanda ba zai taɓa maka ƙarya ba, ka gamsu ya kawo maka labari daga mahaifinka, mahaifinka ya ce kaza, ai ba ka ƙaryata ba, domin ka san idan ka ƙaryata kai tsaye ka ƙaryata mahaifin naka ka ƙaryata, kuma ka san hukuncinka a gurin al'umma yanzu ka ƙaryata mahaifinka. To ya labarin ka ga wanda za a ce ga manzon Allah ya ce kaza, ya ce ƙarya ne, kuma annabin ya faɗa, ya ƙaryata kuma duka fa. Wannan aqidar gabaki ɗayan ta ruguza addinin musulunci ce, domin duk abin da kake takama da shi a cikin addinin musulunci sunna ce ta tsaye da shi cak da kafarsa. Ka ɗauki rukunan musulunci gabaki ɗayan su, ka fara tun daga kan sallah. Idan ka cire hadisi daga sallah babu sallah. Sallolin nan biyar da kake ganin su gabaki ɗayan su a hadisi suka zo. Idan ka cire hadisi babu sallah biyar yanzu, sai dai kuma kai wani abu. Azumi da kake ganin sa, Alqur'ani ya ce da yi sallah, yayi, ya ce yi azumi, amma aya zaka ɗau azumin? Idan ka fara azumin menene ba za ka yi ba? Da yaushe za ka buɗe baki? Wannan hadisi ne baka wannan labarin. Kana watsi da shi sai dai ka nemi wani abu. Zakka hadisi ne ce da kai ga yadda za ka yi ta, ga tafasil nata. Haka duk wani abu da ka sani na rukunin addinin musulunci, kana ruguza hadisi ya ruguje ka baki ɗayansa. Kai hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da duk abin da kake takama da shi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana ruguza hadisansa ka ruguza su. Ka ɗauki abu na farko, mu'jizozin manzo Allah suna cikin hadisansa a rubuce. Kana ruguza hadisai ka ruguza mu'jizozin manzo Allah. Nasabarsa, danginsa a hadisai suka zo, kana ruguza su ka ruguza su. Ka ɗauki alqur'anin kansa, yadda hadisi ya zo haka alqur'ani ya zo. Kuma sahabban da suka zo maka da hadisan su suka zo maka da alqur'anin, su suka nakalto, su suka rubuta. Kuma in ka je ka ɗauki kowace riwaya za a ce da kai wane ne an wane an wane zuwa sayyidina wane, shi kuma zuwa ga manzo Allah. Yadda dai kaga haka hadisin ake ɗaukan sa, ita ma a haka ake ɗaukan ta alqur'anin. Sannan a hankali zai yi a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya magana, baya bayani, yana yi. To ina bayanin yake? Waye zai ce baya buƙatar bayanan manzo Allah, baya buƙatar ya ji rayuwar manzo Allah, baya buƙatar ya ji aikin manzo Allah? To da me zaka yi koyi? Da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kyakkyawan abun koyi ya tabbata gare ku daga manzon Allah. To ya zaka ga manzon Allah kai koyi da shi? Sai ka karanta hadisansa, sai ka karanta sirarsa, sai ka karanta tarihinsa. Ya ya zauna, ya ya rayu, ya ya sa kaya, ya ya ci abinci, ya ya mu'amala, ya aka bashi amana ya riƙe, ya ya kula da ƴan uwansa, ya ya kyauta, ya ya zumunci. Sai ka karanta wayannan sirar tasa da hadisansa, a nan zaka koya. To wani ya zo ya ce ka rabu da wayannan abubuwa, ƙato ne, Kala Kato sunansa. Akwai haɗari, akwai haɗari, akwai haɗari. Alhamdulillah cutar ba ta binni sosai, tana ƙauyuka, tana ƙauyuka. To da yawa kuma bayan Allah da ake tare da su a kasuwa, wasu masu zuwa su yi siyayya daga ƙauyen suke zuwa. Wasu suna nan masu yankan farce ne, aƙida su kenan. Wasu suna nan makaranta allo ce a cikin unguwarku take, aƙidar su kenan. Ku kai musu ziyara, ku tattauna da su, ku ji matsalar su. Suna da shubuhi da aka gaya musu, wanda su suka riƙe suka hana su aiki da hadisin. Ku tattauna da su, ba matsala ce da ba za ka iya ba mutum amsa a cikin ta ba. Haka ake yi. To me zaman me kake? Me kake yi? Ka je kasuwa kai ka samu kuɗi, ka dawo ka ci abinci, ka ci tsire, ka kwanta da safe ka ƙara fita kasuwa.
Wallahi ba dan wannan Allah ya halicce ka ba. Mun gane wannan? Al-Imam Suyuti yana da littafi ya sa masa Miftahul Janna fil Ihtijaj bis Sunnah. A muqaddimarsa bari ka ji wata kalma da yake cewa fa'alamu rahimakumullah, ku sani Allah muku rahama, anna man ankara ƙauna hadithin nabi sallallahu alaihi wasallam qawlan kana aw fi'lan bi shartihi al-ma'ruf fil usul hujja. Yace kaga duk wanda yayi inkarin kasancewar hadisin manzon Allah ko a aiki ko a magana, yace shi ba ruwansa da hadisin manzon Allah, ba hujja ba ne ba a gurinsa. Suyuti ya ce duk wanda yi wannan kafara, kafiri ne, ya kafirta, ya kafirta. Wa kharaja an da'iratil islam, kuma ya fita daga cikin da'irar musulunci. Ba yadda za a kai musulunci babu wannan. Saboda haka wannan shi kusan shine ƙarshen magana da malaika mana akan babin al'anbiya. Sai kuma gaba gaba ita ce gabar al'imanu bil yawmil akhir, wanda shine za mu tashi a sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure da tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Allahumma rabbana.